Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja kashi na 8 na marubuciya Fina, wacce aka fi sani da Maman Ammar, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Na shiga uku, don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma yi ma rashin kunya ba. Ba zan kuma zuwa gidanka ba, ba zan kuma faɗa budurwarka ni matarka ba ce. Kuma wallahi allurar ranar nan da ne maka ba mugunta ne maka ba, don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kuma ba zan ƙara tsokanar karuwar a budurwarka, zan ma ba ta haƙuri. Wani irin jan numfashi ta jin numfashin shi gab da nata, ga kamshin shi ya cika mata hanci. Bai taɓa ta ba amma tana jin shi a kusa da ita. Ya mata rumfa. Buɗe idanuwanta ta da ke cike da hawaye kamar za ta shige cikin sin ɗin. Ta ga yana mata wani irin kallo da ta rasa na me. Ko da yaushe ki zo ina maraba. Ki zo gidana ko da yaushe, ya furta akan fuskarta. Tana jin wani irin kamshi da yake fita daga bakin shi. Ki faɗa kowace ce ke matata ce, ba komai. Ban damu ba, ki zo gidana ko da yaushe, ba zan hana ki ba, ki zama ƙawata please, kin ji, ki saki jikinki. Wani irin ƙarfin zuciya ta ya zo mata jin irin maganganun shirman da yake faɗa mata. Ta yi wani irin matsa tare da ɗaukar hijabinta tana shirin guduwa. Ya caraf ya riƙo hannunta sai da ya ja ta jikin bangon. Fusgar hannun ta amma ina, ta kasa. Ya maida ta jikin sil ɗin. Waye ranar nan na ga kin riƙo hannun shi da wannan hannayen naki? Wani irin kallon tsoro take mai. Ki gaya min waye shi? Wai auren shi zaki yi? Kar ki mare shi kin ji? Kar ki aure shi kin ji, bai dace da ke ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi amma ya riƙe ta gam. Gashi ba riga a jikin shi, ko kallon shi ba ta sanyi. Sai ajiyar zuciya yake saukewa. Baki dace da kowane namiji ba kin ji? Ke ta musamman ce, saboda haka mijinki zai kasance na musamman. Kan uba, wato gayan nan iskancin shi hakanta. Yau ko zaka ci ubanka wallahi, sai ta koya mai hankali. Ita ba iska bace, ba irin matan da yake kwasowa bace. Bakinta ta buɗe cikin tsiwa tare da saita natsuwarta. Duk da yana nan dafa da sin ɗin ya saka ta a tsakiyar shi yana kare mata kallo. Tun daga ƙasa kuwa har sama sai wani irin kallo yake mata. Ji take yi wani irin tsana tsanashi a cikin zuciyarta. Shi kuwa ji yake damu a ce matarsa ce. Saukar da idanuwan shi yayi a daidai fuskarta. Jin maganar ta ne ya sa shi ƙara nutsuwa yana kallon ta. Ma Ismail kenan, ka gan shi ranar mafarki na. Mutumin da zuciyar shi take tsaftatacciya, bai taɓa tsaya da kowace mace ba, bari har ya wani abin da bai dace da ita ba. Shi nake so, ina son sosai, shi zan aura. Bata ƙarasa faɗan maganar da za ta yi ba, kawai jawo ta rungume tare da rufe mata baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta kawo kanta gidan ɗan iska. Wasu irin hawaye ne na bakin ciki suka fara zarya a idonta. Shi kuwa jin shi yake kamar yana tashi a sama. Jin shi da yayi ya ja ta ya rungume ta. Addu'a take yi, wannan wani irin rashin mutunci ne. Ture shi take yi amma ina, sai can wani ƙarfi ya zo mata ta ture shi ya faɗi da bas a ƙasan kicin ɗin. Shi ma kansa tunani yake me ya faru haka, me ya mata, shi da yake fata ya samu kusanci da yarinyar nan. To shi kenan yanzu za ta ƙara gazgata zancen da take mai na kira ɗan iska. Waje guda ta samu tana kuka tana faɗin Allah ya isa. Tashi ya jin ƙauri ya kashe gas ɗin kafin ya dawo ya zauna da baza gabanta ya ɗora hannun shi a kanta. Saurin zabura ce ta kalle shi, idanuwanta sun yi ja. Allah ya isa shine abin da ta sake maimaitawa. Abin da zan faɗa maka yanzu ban yafe maka ba, ka cuce ni. Allah sai ya saka mini taɓa jikina da kai. Jikina mai tsarki da ka taɓa. Na tsane ka, ban taɓa tsanar wani a duniya ba kamar kai. Wallahi sai an yi wa matar da zaka aura haka, kai ma ka je inda daɗi. Wanda duk ya kuskure ya taɓa matar da zan aura zan iya kashe shi. Ita tawa ce ni kaɗai, bata isa ta haɗa ni da wani ba. Wani irin kallon tsana take mai da idanuwanta da suka rine saboda kuka. Hijabin da ta ƙara rikewa da yake shirin faɗuwa. Allah ya isa dan iska kawai ta fita guje zuwa falon domin fita daga cikin wannan mugun gidan da take fatan kada Allah ya nufe ta ta kuma shiga shi har ƙarshen rayuwarta.
Wani irin uban karo suka gabza ita da Zubi, ta saurin gyara tsayuwarta. Dama cike take da bakin cikin MA da ya sanya ta a ciki. Ai kuwa ba bata lokaci ta shaƙe wuyan Zubi domin sauke takaicinta a kanta. Shegiya karuwa masu zubarwa da mata aji. Saboda irin kuma zaki ma sauran mata kallon duk ɗaya ne halayenmu. Wallahi kun tafka asara a rayuwa. Ta wani irin ture ta tare da barin gidan a guje cikin ƙudurin barin barikin a yau, kuma ba za ta kuma dawowa cikin shi ba. Zubi kuwa cikin ruɗu da takaici ta kasa cewa komai. Ga zafin shakar da Yasmin ta mata, ga takaicin cin fuskar da MA yake mata, domin ta san da gangan ya sa ta zo gidan domin ya wulaƙanta ta. Juyawa ta da nufin wucewa ta gan shi a tsaye ya nannaɗe hannuwan shi, idanuwan shi a lumshe, yana wani irin murmushi da tsawon zaman su bata taɓa ganin irin shi akan fuskar shi ba. Cikin fushi ta matso ta kira sunan shi, Muhammad. Turka shi kai tsaye, wato saboda an ga kana rayuwa da wata mace ya sa ka kira ni gidanka ko? To ka yi kusure, domin kuwa ba wannan ba, ko da wani abu na kana aikata kai da mace ba zai sa rabu da kai ba. Ta ƙara shi maganar, hawaye yana zubo mata a idanuwanta. Ta matsa gab da shi tare da shafo fuskar shi mai annuri da ta rasa inda ya samo asalin kyau. Ka tuna tsawon shekarun da muka ɗauka tare ni da kai. Ba zan iya rayuwa da kowane namiji bayan kai MA. Ina mutuwar son ka, ka sani kai ma, ka san ina son ka. Wani irin kallo ya watsa mata mai cike da ma'anoni da dama, amma bai buɗe baki ya bata amsa ba, sai ma wucewa da ya dare ɗakin shi ya faɗa ban ɗaki domin ya yi wanka. Wanka yayi ya fito. Zubi tana ganin shi ta taso cike da masifa. MA, ina ganin ina gidan nan kai wani abun da mace bayan na kawo kaina, ko ka bani kulawar da ka saba a baya baka bani ba. MA, ni ce fa Zubinka. Me ba na yi maka da kake so, amma shine kake son ka fitar da ni daga rayuwarka? Ta saurin riƙo hannun shi ko zai ji tausayinta. Ke kin ga, ki kama kanki ko yanzu ki yi waje, ya faɗa tare da faɗa kan gadon shi ya kwanta tare da rufe idanuwan shi yana tunanin lokacin da ya wuce. Wani irin bakin ciki ne rufe ta ganin irin wulakancin da yake shirin yi mata. Bayan shi ne ya gayyato ta gidan nashi. Da yake mai ya ce matsa ta kan gadon tare da kwanciya a bayan ta ɗora hannunta a jikin shi. A lokacin tunanin shi baki ɗaya tafi akan Yasmin, baya fatan a wani takura mishi. Juyawa yayi da ƙarfi ya ture ta yana mata wani irin kallo. Hankali ta yi tare da tashi ya ƙara faɗawa ban ɗaki. Sake ya sakawa kanshi ruwa ko zai ji raɗaɗin da zuciyarsa take yi ta daina. Domin gani yake idan bai sami Yasmin a rayuwar shi ya aure ta ba, kwata-kwata ba zai iya rayuwa ba. Yana fitowa ta ƙara tasowa wajen shi tana mai tsananin canjawa da Muhammad ya. Ba kai ba ne wannan, me yasa kake son ka kore ni daga cikin rayuwarka bayan ka san ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba? Please Muhammad, ka daina punishment ɗina ta wannan hanya. Wata uwar tsawa ya buga mata. Zubi, ki fitar min daga cikin gida kafin yanayi na ya canja. Ba arziki tare kayanta ta bar gidan kafin ya jawo a lakaɗa mata na jaki, don ta san halin shi, yanzu ya sa a yi mata dukan tsiya ba komai ba ne a gurin shi. Tana fita ya datse ƙofar shi ya kuma faɗa a gadon yana mai tuna Yasmin. Please baby, ki zo gare ni. Shine abin da yake maimaitawa. Yasmin kuwa tana fita sai ta kanta tai kafin ta shiga gidan. Ta sa'a ba Maryam a falon, sai da ta shige ɗakin ta wurgar da hijabin ta kafin ta fara haɗa kayanta tare da ƙudurin barin barikin baki ɗaya a yanzu, domin ta tsani duk wani soja ma da mugun halayen shi har mijin yayar tata. Yau ba za ta so su haɗu ba bare wani ɗan iska na daban. Cikin sauri ta faɗa ta watsa ruwa tare da yin brush. Ta fito tare da yin alwala, sai Allah ya take jera mai tafi 100. Sai da ta shirya cikin sauri sannan ta fito tare da leƙa 'yar uwar tata. Ta ga tana bacci ita da yaronta. Ta ajiye mata leta ta yi waje da saurinta. Dan ma ba ta fatan ta ƙara koda saƙon ne a cikin barikin. Mama ta yi mamakin ganin Yasmin a wannan lokacin, sai dai tana tambayar ta dalili, ta ce tana da project ne a school gobe shi yasa ta dawo. Bata kuma tambayar ta ba, ta ce da ta ce ta zo ta ci abinci, cewa ta ma ba ta jin yunwa. Mama, zan kwanta ne kafin a kira sallar magariba. A'a, kin san kwanciya irin wannan lokacin ba shi da amfani. Ki zauna mu yi magana. Zama ta jikinta a sanye ta zuba mama ido. Dama babanku ya so in sake dawo.
Kan magana ki da Ismail, yana so a gama komai kafin nan da wata ɗaya. Kya ƙarasa karatun a ɗakin shi. Wani irin buga ƙirjinta ya bata san dalili ba, kawai ta ji san bata farin ciki da lamarin nan. Kin yi shiru, ko akwai matsala ne? Saurin girgiza kanta ta yi tare da cewa a kawai dai na so sai na kammala karatuna ne kafin a yi maganar aure. Me matsalar Yasmin? Kin fa san halin ɗan uwanki, ko a gidan wani kike shine zai iya taimaka miki ki yi karatu, bare kuma a gidan shi, shi kika aura. Ina mai taya ki farin ciki Yasmin, domin ni na riƙe yaron nan, ni na san nagartar shi, zaki ji daɗin rayuwa da shi, ke kanki kin sani. Mama ta taya tana mata nasiha tare da nuna mata halayensa masu kyau da burgewa game da Ismail. Misalin ƙarfe 10 tana kwance a cikin ɗakinta a katuwar katifarta. Waya take yi da 'yar uwar tata tana ba ta hakurin irin tafiyar da ta yi ba sallama. Sai tambayar ta take yi dalilin hakan, amma amsar ɗaya ce, dalilin project. Ta sallama shi ya shigo ɗakin, ya nemi gefe ɗaya kan stool ɗin mirror ya zauna tare da zuba mata idanuwa tana wayar ta nutse. Kallon ta yake yi kamar ya haɗiye ta, tana sanye da hijabi amma fuskar ta ta yi wani irin fresh. Ta ƙara mai kyau sosai. Sai da ta gama wayar kafin ta miƙe zaune ta dukar da kanta ƙasa tana mai wasa da wayar tata. Sannu da zuwa ya Ismail. Sai da ya sauke ajiyar zuciya ya amsa mata, fuskar shi cike da annuri. Gimbiya, sannu ke ma, me yasa baki faɗa min zaki dawo yau ba? Ai da na zo na ɗauke ki da kaina. Murmushi ce kafin ta ce shi yasa ai nake faɗa ma domin bana son ka wahala. Amma na ji daɗin dawowar ki gida, hankali na ya kwanta. Dan baki ɗaya a tsorace nake kan sojoji su min ƙwace. Na san su da son mata. Bare ta princess ɗin dole wani ya kyasa. Gabanta ne ya faɗi tunowa da abin da ya faru, har sai da ta ga hannunta ya shafo fuskarta tana mai tuna abin da Muhammad ya mata. Kamar yanzu ne abin yake faruwa. Maganar Ismail ce ta daɗe ita hayyacinta. Samari nawa kika yi a barrack ɗin? Ba ko ɗaya ta bashi amsa. Ai bana zuwa ko ina ya Ismail, kuma kaga ya za a yi ma saurari wani namijin. Na ji daɗin maganar tata sosai ya miƙe. Ki huta, za mu yi magana sosai gobe, na san mama ta fara faɗa miki ko? Tasowa ta tana mai raka shi har sai da ta kai shi gab da gefen ɓangaren shi ta tsaya. Shi ma ya juyo tare da zuba mata idanuwa. Baby, na matsa a ɗaura mana aure. Ba na son na ƙara tsayin lokaci, ni ma in samu mai kula da ni. Ina matuƙar son ki na aure ki. Ina matuƙar ƙaunar ki, wallahi na rasa ki akwai matsala babba. Sun daɗe yana mayar mata da sirrin zuciyar shi. Tun tana jin kunya ta saki jikinta ta bashi kula ita ma tare da kwantar mai da hankali. Kafin su rabu. Bayan sati ɗaya, tun ƙarfe 8 yau MA ya fito yake zuba ƙofar gidan ido. Kasancewar Rukiya ne yau kusan sati ko giftawar ta bai gani ba. Tun ranar da ta bar gidan shi bai kuma ganin ta ba. Duk ya fita hayyacin shi, ya kasa natsuwa, har a wurin aiki bai da walwala. Gashi ba zai iya faɗa kowa cewa ita kawai yake son gani ba. ‘Yan matan shi kuwa ba wanda yake saurara don bai cika natsuwa ba har ma ya nemi wata mace. Yaran shi ma ba sa gane ogan nasu, yanzu haka ya gama zuba gidan ido kafin ya koma cikin falon sai faman sintiri yake yi. Ya ɗauki waya sau ba adadi yana so ya tambayi Ahmad amma ya kasa. To me zai ce mishi? Yaron shi ne fa, kar ya yi wani tunani akan haka. Yana hakan Emmanuel ya shigo tare da sara mai cikin girmamawa. Ko iya amsa bai ba har ya wuce saurin tsayar da shi. Ya dawo cikin hanzari tare da kamewa yana yassa. Ina ƙawar nan taka take? Oh, wai ƙawata? Ai ta koma gida. Antinta ne ma na tambaya da na ga bana ganin ta ta faɗa mini. Je ka, ya faɗa da sauri. Domin wani iri ya ji kansa tana sara mai, ya miƙe ya hau sama domin watsa ruwa. Ƙananan kaya sanya sun yi matuƙar karɓar shi, ya feshe jikin shi da turare tare da ɗaukar makullin motar shi ya waje cikin hanzari. Yaran shi na ganin fitowar suka nufo shi da hanzari ya ɗaga musu hannu, baya buƙatar rakiyar kowa, shi kaɗai yake son fita. Cikin Mercedes ɗinsa Benz ɗin shi kalar army tana sheƙi ya fike ta tare da fita daga gate ɗin a guje. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.